Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Sunana Kabiru Muhammad, kamar yadda aka sani, a Kano, ina rayuwa a Kano. Alhamdulillah, tun da aka ƙirƙiri kasuwar Ɗan Sulaika ban taɓa zama ba shugaba ba. Shugaba ba lallai wanda aka zaɓa shine shugaba ba. Da ni da kai shugabanni ne a gidanmu. A ban taɓa gushewa a matsayin rashin shugabanci ba, saboda ba a taɓa yin wani lokaci wanda taimakon ɗan kasuwa zai kama na abin da zan iya in gagara yi ba dan ba ni ne shugaba ba. Ba ma iya kasuwar Ɗan Sulaika ba, Farm Center baki ɗaya. An samu rauni na shugabanci daga baya, ba wai muna kushe musu ba ne, amma dai an samu rauni na shugabanci. Rauni na shugabanci shi ya sa aka samu rauni a gurin security. Hakan ya ba da matsala a kasuwa, sannan da abubuwa da yawa. Alhamdulillah, mun yi recover ɗin wannan problem ɗin kuma mun kawo ci gaba. Ci gaban da muka kawo, daga ranar da na sauka da wancan lokaci an hana parking a gurin kasuwar Ɗan Sulaika. A dawowar mu mun zo mun dawo da filin parking, alhamdulillah, duk yanda in ka je ka duba za ka gani kowa da kowa yana parking, ana abu a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Sannan a lokacin da muka dawo, su kansu gate gate ɗin kasuwa duka suna kakkarye. Mun yi ƙoƙari da sa hannun wasu manya a cikin kasuwar mun gyara su. Sannan ba gyaran kasuwar ba ne kansa, su kansu mutanen kasuwar sun kwanta sun huta, wanda kuɗin security ɗin kasuwar ma da za a haɗa duk girmanta ba sa iya bayarwa. Amma ba wannan muka tafi muka bar su ba, mun dawo mun same su ne a haka, bi ma'ana sun samu rauni. Mun gyara wannan. Sannan akwai mun ba da aikin yi, akwai guraren da muka babu shi a kasuwar a lokacin da muka zo mun ƙirƙira, wanda da ni da kai duka mun sani, ba sai mun tsaya muna abin nan ba dan ba akan siyasa ma wani nake. A tsakanina da Allah ban taɓa fitowa takara ba. Mutane ne suka taru suka zaɓe ni a ranar farko, sannan a rana ta biyu ma, a lokaci na biyu kenan na wannan lokaci da muke, mutane ne suka taru suka zaɓe ni. Ban taɓa fitowa takara ba, ko ba ni da ra'ayin fitowa takara. Ba ni da ra'ayin fitowa takara domin ina ganin akwai wani matsala wanda ita ya kamata mu fara gyarawa, ba takara ba, ba zaɓe ba. Zaɓe yana da kyau, amma dai matsala ya kamata mu fara gyara na kundin tsarin mulki na Farm Center baki ɗaya. Da ni da kai mun sani, shugaba ba shi da salary, ba shi da allowance. Duk wanda ka baiwa shugabancin Farm Center, ka ba shi aiki babba, jajirtaccen aiki ne. Shugabancin gidanka ma yana zama wahala wanda mutane ba sa kai mutum 10, balle Farm Center da take da ɗimbin mutane. Sannan a mutanen da take da su, majorityn su matasa ne, ko in ce ma 95% matasa ne. Dan neman ɗan shekara 55 a kasuwar Farm Center zai maka wahala. Matashi kuma yana da wahalar control, yana da komai nasa, yana yin sa ne yana ganin daidai yake yi. Akwai wahala ƙwarai da gaske. To mutanen da suka ware wa suka yi wannan abu nan, ina ganin baya ya kamata a koma a yi gyara. Duk wanda zai zama shugaba ya kamata a ce duk wata ya san menene salary ɗin shi. In ya yi wani tafiya ya fita daga guri, ya san menene allowance. Sabida duk wanda ya zama shugaban Farm Center baki ɗaya ba zai iya samun damar da zai yi kasuwanci ba. To in bai samu damar da zai yi kasuwanci ba, da me zai ciyar da kansa, da me zai ciyar da iyalinsa, da me zai kula da kansa? Ina ganin wannan abu ne da ya kamata a duba. Sannan a ni yanzu in na fito takara, zan je in sayi form da kuɗi da yawa, dubu ɗaruruwa.
Wanda to in na cire kuɗin nan dubu ɗaruruwa na je na sai form, to ni in na ci shugabancin nawa zan dinga samu duk wata? Lallai in ban samu halak ba, dole zan yi amfani da haram. Zan fita duk hanyar da zan bi in ga na samu rufin asiri, na samu abin da zan ciyar da kaina, in ciyar da iyalina. Wannan dalilin ne yasa na ga bani da ra'ayin fitowa takara a Farm Center. A ƙoƙarin kawo wa Ɗan Sulaika ci gaba, babu wani abin da za ka yi wa ɗan kasuwa abin da ya wuce in yana da damuwa, matsalarsa 'yan sanda, ka je ka yi iyayen da za a yi ka ga ka karɓe shi. Already mutane ne za su gaya ma wannan, ba ni zan gaya ma wannan ba, ba ma iya kasuwar Ɗan Sulaika ba, har kasuwar main market baki ɗaya. A jan hankalin da zan yi, 'yan uwana wanda suke ƙoƙarin fitowa takara a wannan lokaci, na farko mu ji tsoron Allah. Na biyu, mu sani cewar duk abin da muka yi na shugabanci, Allah zai tambaye mu, zai tashe mu kai, zai tambaye mu. Duk abin da yake da akwai tsoron Allah a ciki, to in Allah yadda kowa zai samu sauƙi. Sannan abu na biyu, ina jan hankali ga 'yan uwana 'yan kasuwa da mu dinga yin abu ɗaya. Akwai rashin girmama shugabanci ga wasu da suke yi, sannan akwai ɗaukan doka a hannu a wasu abubuwan da yawa. Ina ganin wannan ya kamata mutane su gane cewar duk abin da aka yi a cikin hankali a ƙarƙashin shugabanci shine zai kawo mutane ci gaba. Duk abin da za a ɗauki doka a hannu wani abu ne wanda ba shi da kyau. Sannan mutanen da suke ƙoƙarin fitowa takara, magana ta gaskiya, su ji tsoron Allah. In suka ji tsoron Allah, na kama shi a taƙaice ne, in suka ji tsoron Allah to komai zai zo da sauƙi. Sannan ina jan hankali ga elders namu na Farm Center baki ɗaya, a zauna a duba wannan maganar ta duk mutumin da ya fito da kuɗi ya sai fom ya ci zaɓe kuma ba shi da makoma, to tabbas kowane ne sai daga baya mutane sun zo suna magana a kai cewar yayi ba daidai ba, yayi ba daidai ba. Kira da zan yi da al'umma Farm Center baki, duk mutumin da ya abin alkhairi a fito a faɗa, amma ba daidai ba ne a ce duk mutumin za ka yi alkhairi tara ka yi ba daidai ba ƙwaya ɗaya. Amma wannan ba daidan ba mutane za su zo su dinga magana a kai. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.